Wata makaranta da zan je fa, na ga malamin nan yana raina mun wayo fa. Na jawo ku ne nan in gaya muku wani business nake yi inda wanda zai iya to.
Wani business ne mu za mu iya yi ko ba za mu iya ba?
Taba nake siyarwa, inda wanda zai iya to gobe da safe ya fito sai in ba ku kaya ku je ku raba.
Eh, za mu iya mana, mu da na makaranta ma yake gagaran balle a ce wanda za mu ci abinci. Ai ba sana'an da ba za mu iya ba in dai za mu ci abinci a cikinta. Normal ne, ba wata matsala.
Ba damuwa, ko wani business ne za mu iya yi.
To yanzu gobe da safen a fito a haɗu sai in zo in raba muku kayan.
Gobe da safe mu haɗu da kai, za mu je mu karɓi kayan mu siyar, ba wani shege.
Duk wanda ya kama ku na ɗaure muku gindi zan fito da ku, kar ku ji tsoro.
A'a.
Normal ne, ba wata matsala.
Albishirinki.
Goro.
Na zo miki da wani babban tayi ne, ban san za ki karɓa ko ba za ki karɓa ba.
Wannan wani tayi ne haka?
Wani gagarumin sana'a ne aka saka ni a ciki, shine ni ma na kawo miki wannan tayi.
Wannan wani aiki ne kuma?
Muna sata, muna kuma kidnapping. In har za ki iya.
Subhanallahi, wannan wace kalan magana kike yi?
Harka ne mai kyau, ba ma tsoro, kuma ba ma son mai tsoro a wannan harka.
Zan ɗan ɗaga waya. Hello? Ina jin ka. Jira ni minti 1 zan kira ka.
Wa na ji kuna waya da shi haka?
Kar ki damu. Hello? Shigo.
Assalamu alaikum.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani.
Ƙawata? Kin ga? Bari zan tafi, zan dawo. Akwai abin da zan yi a gida ne. Zan dawo, kin ji? Sai an jima.
Ka san ta ne?
A'a, an gaya miki, an gaya miki.
Wata gagarumin matsala ce ta taso fa. Dan akwai wasu gayu da suke bibiyar sarki fa. Dan yanzu haka na ji ana nan an musu kwatancen inda za su duka su je su samu mai gida. To dole sai an dafa a sarki fa. In dai da amana.
Eh, gaskiya ne oga, maganar ka haka take. Ka san babban sarki mugun arne, kowa ya biya ta tashi ya kwana kiyama. Dan haka oga, me muke jira? Ya kamata mu tashi mu wari.
Eh mana oga, gaskiyar ka ne, mu tashi mu zuba, mu muke jira.
Akwai mutum.
Mugun bawa, mugun bawa. Hey, hey, hey. Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani.
Ran sarki ya daɗe.
Allah ya biya ɗan lamaru gulafa ya ne.
Allah ja zamanin sarki.
Allah ya taimaki sarki.
Noman ne gulafa. Lamaru ya aka yi ne?
Wani batu na zo da yi sarki.
Ban gane batu ba, wani iri ne, warware ni.
Aikin da kai ne ya tashi.
Ni ɗin? Ɗazu na hauro tudun Fulani ake gaya min cewa wasu gayu sun zo suna nema na su. Wai ni za su hallaka ko? To na samu labari ni ma an gaya min, kar ku wani da ɗan lamaru gulafa normal, kar ku wani ji komai. Ni sarki ne, kuma dole sai na ci uwarsa, ba zan ƙyale su ba. Ka banni da su.
Ran sarki ya daɗe.
Ba na son ku sa musu hannu ko kaɗan, ku banni da kani sai su. Zan illata su wallahi. Ni kaɗai zan musu hawan dare.
Hawan dare zan musu daren mikiya. Kar ku ji komai, sai na ci uwarsu duka wallahi.
Ba wai wallahi.
To normal ne.
Ni shaida ne.
A ina godiya. A gulafa. Gulafa.
Allah sassaka sarki.
Ga kayan nan. Ya riga suka ga guda nawa ne.
Allah ya taimaki sarki.
A. Allah kai dan bara uba ne. An ba kaya ka lissafa ɗaya kana wani gajanci. To lissafa.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Guda shida ne.
Guda shida na baka. Ka lissafa kawo kuɗin. Kai da mun ba kawo min cikon kuɗi na ba.
Za a kawo sarki.
Shikenan babu damuwa.
Sarki tashi lafiya sarki.
A ina godiya.
Bari na yi ala buɗe wannan.
Kai. Shikenan ku dai zuba. Ya kawo yana shigo loko. Yana shigo loko.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa.
Ka san wannan yarinyar ne?
Mene abin ne ma ya ban mamaki, wai kawai na ganki tare da ita. A san ta mana, sanin da na mata kawai. Kin san me suke yi kuwa?
Bawa ne, mugun bawa ne, shi mugun bawa ne. Hey!
Wai ma da ta zo me take ce miki ne?
Eh, ta zo tana ce min wai akwai wata harƙalla a ƙasa idan zan yi, suna kidnapping ɗin mutane, suna fashi da makami.
Ai, me take nufi?
Shine take min tayi ko zan shiga.
Ai, to ke kuma kika ce mata me?
Muna kan maganin ne shine sai na ce ka shigo.
Tabbanja, ba ki san wannan yarinyar ba ne. Abin da nake so yanzu kawai ki mata ki taimake ta kuma ki taimake rayuwarta. Ki za ta a jikinki ko ba gaskiya ba ne ba. Idan kika ja ta a jikinki a hankali a hankali yayin da kika gama fahimtar ta sai mu sa ta daina wannan harkar. Ko kuwa amma na yi alƙawari irinsu idan ba sai na raba su da rayuwarsu ba Allah ya ƙona ni. Saboda su ne ɓata gari idan su da bindiga suke yi mu da wuƙa muke yi.
Yayi. Ke ba damuwa. Za mu biyo mata ta ƙarƙashin ƙasa sai mu ga yadda abin zai wakana.
Ok, to shikenan. Wai ina mutuniyan ne?
Ta fita.
Ta fita. Ok, to shikenan ba damuwa ni yanzu bari in duƙa tun da dai na shigo.
Hey, hey. Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi.
Kai, kun san fa kayan nan fa kayan mai gida ne ko? Duk wanda na ba kayan nan ina so ya sauri ya je saida, kada wanda ya ba bashi ya je ya kawo min kuɗin nan in haɗa mai gida kuɗinsa. Kuna ji na?
Kwanaki oga na biyo ka ₦300.
Dalla wannan magana 300 ba ta wuce ba, ka bari wannan ni da kai ne daga baya mun yi magana da kai, ka gane?
To shi kenan, in Allah ya yarda za a haɗa kuɗin mai gida.
Yawwa. Yawwa, haka nake so na sallame ku, kowa zai iya tafiya. Kuna ji na?
Assalamu alaikum.
Kai kamar ya kai waye da Allah aka zo ka wani faɗo mana tsaye. Uwa kaji ana ma magana ne.
Allah dakata. Ni ba shi Kano ba. Kusa wani mugun bawa.
Sai aka yi yaya.
Alhamdulillah. Ƙarina uwa da uba ɗaya kashi. Yau ake sarka uku. Mahaifiyar tana can tana kuka ta zub da hawaye. Wallahi billahi aka ɓaci ran mahaifiyata ba abin da ba zan iya yi ba. Ina tambaye ku, kun san wani mugun bawa?
Kutumar uban nan kai yasa, to ya aka yi?
Shi nake so a gama da shi. Ƙarina uwa ɗaya uba ɗaya ya kashe. Ya kashe har lahira. Yau ake sadaka ukun ƙarina.
Aiki za mu ba za ka iya biya.
Wallahi tallahi ko ne zan iya biya. Da ran ɓacin mahaifiyata ƙwaran kowa ya ɓaci.
Ina uwa ɗaya uba ɗaya a kashe har lahira. Wai mugun bawa. Waye mugun bawa?
Za dai ka iya biya.
Ko nawa zan iya biya? Waye mugun bawa? Mugun bawa banza, mugun bawa wofi, dan ban gari a kashe ƙanina.
Za ka iya biyan 100,000.
Wallahi billahi ba 100,000 ko miliyan 1 kuke so in baku zan baku. Ku ba account number, nawa kuke so in baku yanzu in baku.
Eh daga tsalle ba shi lamba account.
Akawun nan ba zan baka?
Eh.
Shi kenan ba komai bara uban nan. To ga ta nan karanto. Ta 665.
Na sa.
Ka sa 2 ka sa 0.
Na sa.
Ƙarshe ka sa 1. Ka sa?
Na sa. Unity Bank ko?
To shi kenan. Ga shi nan ka gani.
A na ganta.
Abu na biyu nake so in ga muku shi, wallahi billahi idan ba a kashe mugun bawa ba, na rantse da girman Allah zan ɗauki mataki. So wait, na san za ku iya, yasa na zo wurin ku, kuma dama ina neman ku. Daga wannan aikin ku na san aikin ku ne kuma za ku iya. Dan Allah da annabi a kashe mugun bawa. Bai san gashi a raye, ya mutu har lahira.
Kar ka damu, ba dai ka biya mu ba. To mugun bawa za a kashe ma shi. Ka kwantar da hankalinka kamar ka ga gawansa ne. Gobe ka zo kamar yanzu za mu nuna ma gawarsa a nan wajen.
Na gode. Suna ji ku.
Na taka cikawa.
Wata mabbura uban nan kai ya sa. Kai baka san wa yake faɗa ba. To na rantsa da girman Allah ina gaya ma. Ya taki zuga in ba ta haura 15 ba Allah ya ƙona na in ba tsari. Shi da kake ganin za mu je mu kashe shi mu zauna lafiya. Sai dai kukun yi wallahi ba zan ba.
To sai me za ka iya ne ko ba za ka iya ba?
To shi kenan tunda ina ganin mutuncin ka amma an ban da aka ji wallahi ba zan wannan aikin ba. Ba
Kuma wallahi yau za mu ja zuga in ba sai mun kashe shi ba Allah ya tsina mu je area.
Faɗa ta ka cikawa.
Na zo, gani nan ni ne a kusa da kai, kuma a gabanka, mugun bawa ne, ni ban da tsoro ban san shi ba, kuma ban san waye mai tsoro ba, don haka ni sarki ne, duk wanda ya dakata tattawa, wallahi sai ya kwana a kiyama. Wato kai an baka kuɗi, an ɗau doka da oda an baka, ka zo ka kashe mugun bawa, kai ne mai shiga lungu da saƙo, kana nema na, waye kai? Ɗan yangu-yangu da kai, kai ne za ka neme ni, ba na tsoron irin ku wallahi, irin ku dubu sai na cinye su wallahi, ni nan da ka ganni harshen kwaɗayi ne da ni, sai nema bugun kwaɗayi wallahi, ba tsoron ka nake ji ba, da kai da wa'incan yangu-yangun nawa kuke da shi, kai ba kai san ji tsoron ka ba wallahi, kuma na kisa ne na yi kisa, kuma shi ɗin ma sai na kashe shi, ba zan fasa ba. Na taka cikawa. To an bani kwangilar kashe ka, kuma a yau yau ɗin nan sai ka mutu, kuma sai na nuna mai gawarka. Ni ne nan, na ci dubu sai ceto, suna na mugun bawa, ƙanin ɗan dabo. Ni za a yi ma hauka, na kashe su ko dubu nawa ne a turo na wulla su ƙiyama, kuma wallahi sai na kashe shi, shi ma ba zan ƙyale su. Sai ku ci 100,000, maitan 100 aka ba ku ko, sai ku ci su a ƙiyama don babarku. Alo Ola,
Sai mai gida.
ya aka yi ne?
Wallahi normal mai gida, sai ka sha uwar yaro za ta sha.
Dole dan baban yaro ya business ɗin nan namu.
Wallahi normal mai gida.
Ya kawo ma kuɗin nan?
Wallahi har yanzu oga yana ta yi da shi ya ƙi ya kawo kuɗin nan.
To lallai lallai ka sani sai ka haɗo kuɗaɗen nan Ola. Saboda sai ka haɗo su ka san za mu je mu karɓo kaya ko.
Ok, ba damuwa mai gida.
To ka yi lallai lallai ka yi baka baka ka karɓo kuɗaɗen. Idan yaron nan ya haɗa ka kuɗaɗen nan, idan yaron nan ya haɗa ka kuɗaɗen nan, ka kolo ni don uwarka kai ai ba tsoronsa kake ji ba, ka je ka same shi ka buga mai ƙarfe mana.
Ok, ba damuwa oga.
Ka yi baga baga ka karɓo kuɗaɗen nan, kana ina?
Ina geto.
An zo in same ka.
Sai ka sha uwar yaro za ta sha.
Dole dan baban yaro.
Ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni. Mugun bawa ne, mugun bawa ne, shi mugun bawa ne. Hey!
Kai kuma waye? Ka zo har ƙofar girma ba kai ma sallama ba, za ka wani gita ka matsayi. Waye kai?
Sunana mugun bawa. Ƙanin da ka tsalle. Abin da nake so ka gane shine na san baka san ni ba kuma baka san waye ni. Ni ne na kashe ƙaninka Ibrahim. Ko baka ji ba ne?
Kai ne ka kashe Ibrahim ƙanina?
Har Allah wuce. Stop. Keep quiet. Babu abin da za ka iya mun. Abin da ya sa na zo ƙofar gidanku in zana ma kasancewar ba tsoronka nake ji ba. Ka je ka haɗo wasu yangu-yangun yara ka tattaro su, su ne za su zo su kashe ni har da ba su oda. Ka ɗau kuɗi 100,000 ka ba su su hallaka ni. To ba mai ganin bayana ni, sai Allah wallahi. Abin da nake so da kai ka gane, kuma yanzu a nan gurin ba ka da damar da za ka iya zaro waya ka kira ɗan sanda. In kuma ka ce za ka yi hakan, zan iya felle ƙarfe ne in zuga ma shi in hankaɗa ka cikin kwata in ƙara gaba. To abin da ya sa ba zan maka wannan ba, na ga kana wani taurin kai. Saboda kar gidanku su yi rashi guda biyu. Do or die, 1 minute ba zai yiwu ba.
Albashirinka.
Gore dole.
Jini ne kake ganin ka isa kai ɗan iska ne. Ka bi mamaki. Kashe ƙanina ka zo ƙofar gidan kana man wani kuma saboda ka isa kai.
Ai, Allah Allah yi man shiru. Ni ne ɗan iska. In ba na zuzzuga ma ƙarfe ba Allah ya tsina.
Shikenan. Ni dai ba zan faɗa da kai ba. Amma ka sani ba kai ɗan hukuma ba. Zan sa a kama ka. In aka kama ka sai ka gaya ma hukuma wannan magana kake gama ni da kai yanzu.
Allah yi mun shiru. Na zuzzuga ma ƙarfe. Ai ni za ka yi wa hauka. In gaya ma ana yi mun gajanci ne. Na kai ma na tura ka kiyama wallahi. Inda na baza ƙaninka dan dai baba ku katte kukan jini ne wallahi, shi yasa kai ma ba zan baza ka ba. Ƙaramin na ku yalla kawai ba mutum.
Ni ka zo ƙofar gidanmu shi mutunci ka sa wuƙa za ka kashe ni. Na rantse girman Allah sai ka san ka taɓa ni wallahi.
Mara tausayi, mara
Ni za ka aure kashe ƙaina da kana man wani ƙofar gidanmu.
Mugun bawa, ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni.
Hello, labai.
Mugun bawa ne, mugun bawa ne, shi mugun bawa ne.
Wai wani ɗan iska ne. Eh, ina jin ka. Okay, to shikenan.
Me ka fara sani game da mutuwar Abida?
Mutuwar Abida kuma?
Eh.
She is pregnant before death.
Wannan abin ya zama sirri tsakaninmu da ke, karki bari kowa ya sani.
Tabbas akwai alaman tambaya akan duk wanda ke cikin gidan nan.
Ni babban ɗan siyasa ne. It's a slap on my face a ce 'yan sanda ko hukuma sun gayyace ni ofisinsu.
Gaskiya akwai wani abu a ƙasa.
Gaskiya ne, ya kamata a bincike shi.
Sirrin bincike.
Ka san da faruwan wannan abun ba wanda na fara kira sai kai.
I hope baka manta cewa duk wani sirrinka a hannunmu yake ba ko?
Sai ke riga mu yin tawafi.
Na ga ma'aikata suna ta bin diddigi na. Na rasa yadda zan yi da rayuwata.
Hausawa sun ce makashin kai na tare da kai, amma idan bincike ya yi bincike za ki gane abin da nake nufi.
Ya za a yi ma a ce min haka? Alhaji!
Ya bata mutu ba.
Bara in shaida muku abu guda ɗaya. Ni Honorable Habibu, wallahi wallahi ba zan taɓa barin sa ya sha ba. Da hannuna nake so in kashe shi.
Sirrin Bincike, The Undercover.